Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 34. Ko sau ɗaya Yohana bai saka musu baki ba. Gefe ma ya koma ya sa aka kawo masa kofi, don su Godwin sun cika wajen da warin giyar da suka sha har da sigari. Da ita dai sigarin ana mata shan gayu ne, kara ɗaya ko biyu shi kenan, giya ce dai aka maida ruwa. Washe gari. Washe gari da safe kamfanin da aka bai ma kwangilar kayan Nu'aima suka iso gidan su Yohan bisa adireshin da aka basu. Wannan al'amari ya ba mu dangin Yohan mamaki, dan su dai basu saba ganin haka ba. A sanin su miji shi yake kayan gida, amma sai gashi su an kawo musu. Da alama kuma babban kamfani ne. Kiran Baba Malam Yohan yana roƙonsa akan ba sai sun kawo komai ba, shi zai yi komai insha Allah. Amma sai Baba Malam ya nuna masa sam hakan ba zai yiwu ba, da faɗin cewa mu Hausa Fulani hakan al'adar mu ce, ka yi haƙuri ka bar mu mu yi. Yana jin nauyin Baba Malam da ƙimarsa. Shi yasa dole ya bari aka kwashe kujerun falonsa da kayan gadon da ke ɗaya ɗakin, har ma da na ƙaramin falonsa na hutawa da sai ya bushi iska yake shigarsa, duk aka fidda. A wani sashi na gidan aka mai da kayan, su kuma suka shiga aikinsu cike da ƙwarewa. Kaya ne ‘'yan ubansu masu shegen tsada, dan sai da dama aka ba ma Yohan ɗin zaɓin wanda yake so ta hanyar hotuna, sannan suka koma kamfani suka ɗauko aka zo aka shiga haɗawa. Zuwa lokacin kuma gidan nasu ya fara ɗaukar baƙi na nesa, don sosai Papa da su Gabriel suka yi gayya, haka masu Richard, sun bala'in bala'in gayyato abokansu kamar hauka. Har da na ƙasashen ƙetare, shi angon ma bai sani ba, iya waɗanda kawai ya gayyata ne ya san da zuwansu. A nan gidansu Abdullah ma ragal Aima ta tashi, sai dai rashin ƙwarin jiki da ‘'yar fargabar tunanin wanda ya kasance mijin nata. Duk da ranta ya fi bata yaya Ebi ne, ganin an kawo ta gidansu na nan Abuja. Gari na fara haske Antiba ta fara mata gyaran jiki na musamman. Hakan ya sa bata ga idanunsa a da wuya ba, ko ma na ce a da wuya kawai, don su Yusra da Amal suna nan nana da ita. Ji ta kewar ta gallabe ta, ta amshi waya Yusra ta kiran Baba Malam. Allah ya sa lokacin yana gida bai fita ba, shi ma kuma ya ji daɗin jin muryarta. Dan Abba ya sanar masa jiya ta yi zazzaɓi har sai da Yohana ya zo ya duba ta. Sai dai kukan da ta saka masa ne ya saka shi fara mata faɗa. Daga ƙarshe kuma ya mata nasiha mai haɗe da lallashi. Ya ce kuma ba zai ba Ummu wayar ba sai idan ya kira ta anjima ya ji ba ta kuka. Daga haka ya yanke kiran, ita ma ta ajiye tana share ƙwallo da har yanzu sun ki tsayawa. Sosai Yusra da Amal ke tausayinta, shi yasa duk sai suka zama shiru-shiru su ma. Kasancewar su dai basu san da zaman Dina da gidan su Yohan ɗin ke shiryawa ba, ƙarfe 4 suka yi shirin miƙa amarya ɗakinta. Dan jirgin ƙarfe 8 za su biya maido su Kano. Ana yin sallar la'asar kuwa an Aisha ta tsaya a kan Nu'aima, sai da ta ga ta gama shirya ta tsaf cikin lafaya fara da kwalliyar golden. Ta yi mata ‘'yar kwalliya, duk da ta nuna ba ta so. Kowa ya ganta sai ya ambaci masha Allah, ga uban kamshi da take zubawa kamar gidan turare. Kamar yadda tsarin yake ga duk amarya da za a miƙa gidan miji a gidansu, haka ita ma aka yi mata. Don kuwa Abu ne ya mata rakiya gidan aurenta, sai kuma Momi da su Anti Hibba. Sa'a da wuya ma Abba caye ba za su je ba sai gobe idan Allah ya kai mu, don ba da su za a koma Kano ba dama, za su ɗan yi kwana 2 a nan. An tarbe su yadda ba su zato da tsammani ba, ba kuma komai ya jawo hakan ba, sai dogon gargaɗin da Papa da Yohan ɗin suka yi musu. Sai kuma sauran matan su Uncle Mike, su ma sun sha gargaɗi a wajen mazajen nasu. Shi yasa suka zama gaba-gaba wajen 'yan amsa amarya, ba su bari su Mama Deborah sun kwafsa ba. Ko ba komai dangin Nu'aima sun ji nutsuwa, sai dai har cikin ransa sun ji tausayinta na zama cikin waɗannan gurguzun kahiran da idanunsu ke buɗe da wayewar karatu da na kuɗi. Amma sun riga da sun yi imani da cewar Ubangijin da ya ƙaddara shigowarta cikinsu ya fi su sanin alkhairin hikimar yin hakan. Sun sake mata nasiha sosai, tana ta kuka dai, duk da bata fahimci ina aka kawo ta ba. Duk da tarin abincin da kayan sha da aka kawo musu basu taɓa komai ba, sai ma miƙewa da suka yi da zummar tafiya bayan sun leƙa ko ina na sashen nata sun ga yadda kamfanin suka tsara shi gwanin burgewa. Yan gyare-gyaren da suka ƙara mata ba wasu masu yawa ba ne, shi yasa ba su ja su lokaci ba. Ganin suna shirin tafiya kamar yadda Abba ya fita tuni suna tare da Papa a harabar gidan Pafan. Ya ce ya za su tafi bayan ana shirin yin taro su ma a nan. Murmushi Abba ya ce ai su an jima kaɗan ma za su koma Kano. Muna dai musu fatan alkhairi. Yohan da ke sauraron su ya saurin cewa Uncle please ka bar su. Na maka alkawarin insha Allah za su samu jirgin safe sai su wuce. Ita ma za ta damu idan bata ga family ɗinta a wajen ba. Ɗan jim Abba yana nazari, ya san gaskiya Yohan ɗin ya faɗa.
Duk da dai ba ɗabi'arsu ba ce yin wannan bidi'o'in. To amma yanzu ba su da iko akan Nu'aima tunda sun kawo ta gidan mijinta. Ba su da ikon kuma cewa su Yohan ba za su yi nasu shagalin ba, tunda shi aure rahama ne, yin shagali a cikinsa kuma ba aibu ba ne. Abin da kawai ba a buƙata wuce gona da iri da yin almubazzaranci da dukiya, wadda a yanzu hakan ne fi yawa a bukukuwanmu. Shi yasa tun a filin bidiyoyin ake zazzage daraja da albarka auren a tafi da gayyar shedanu. Kansa ya ɗan jinjina da faɗin, to shi kenan, amma bara na fara kiran yaya, wato baba malam, na sanar masa tukunna. Wannan ɗabi'a tasu ma tana burge Yohan matuƙa. Bayan Abba da ya koma gefe ya gama waya da baba malam, ya dawo yana faɗin shi kenan, za su zauna ɗin. Amma yanzu su fito mu je, idan lokaci ya yi sai a kai su can. Idan mun koma sai ‘yan uwanta su zo su taya ta zama yanzu. Muna godiya uncle, Allah ya ƙara girma. Murmushi kawai Abba ya, haka ma Fafa fuskarsa kamar gonar auduga. Tun bayan magariba mai kwalliya ta zo yi ma Aima, amma sai ta tubure akan sai ta yi sallar isha. Dole aka haƙura akan hakan. Duk da su 'yan biki har sun fara wucewa inda za a gudanar da shagalin. Duk yadda ta so su Amal su sanar mata wane ne mijin sun ƙi. Dan Amal da Yusra da wasu ƙawayen Amal ɗin biyu maƙwabtansu suna nan tare da ita. Adawiya kan bata zo ba, wai kanta ne yake ciwo ta sha magani sai an jima za ta biyo su Anti Hibba. Hakan bai wani damu Aima ba, dan ita manta ma take da babin wata Adawiya yanzu. Bayan idar da sallar isha aka rangaɗa ma amarya Nu'aima kwalliyar garari, don ko makaho ya taɓa ta sai ya jinjina. Haka ma su Amal, an musu tasu. Momi da ke ta danne zuciyarta bisa shawarar ƙawarta da kanta ta kawo Nu'aima rigar da za ta saka, wadda gari ya gari har ƙasar Amurka aka je aka siyo ta daga aljihun Papa da umarninsa. Nu'aima ta so yin gardamar sakawa, amma yadda Momi ke ta lallashinta ita da ƙawarta ya saka ta amsa ta saka, ganin rigar akwai hannu a jiki. Amma fa ta bala'in bala'in haɗuwa, sai ɗaukar ido take. Fara ce tas, sai kwalliyar furannin peach kala da ta ƙawata rigar. Hakan ya sa dogon takalminta da shi kansa abin kallo ne ya kasance peach. Sarƙa, ɗan kwali, du peach. Lamarin fa ba a cewa komai. Ita da kanta Aima ta san ta haɗu, sai dai zuciyarta a raunana take, don ta tabbatar ba ya abi ɗinta ne angonta ba, musamman da ta san danginta ba sa irin wannan shirman bid'ar. Kuma ta san ba ya Nasir ba ne shi ma, dan da a ce shi ɗin ne, Katsina za a kai ta. Ni Zainab wane ne iyayena suka bani? Ta faɗa cikin zuciyarta tana kukan zuci. A fili kuwa idanunta sun cika da ƙwalla, kuma ta yi jarumta sosai wajen ganin ba su zubo ba. Tare suka tafi da su Madan Ciwo ma a mota ɗaya, dan shi angon yana can hotel ɗin da za a yi dina. A can suke zaune da abokansa da baƙi, da shi kansa wasu ma bai san da zuwansu ba, sai da suka zo ɗin. Dan ba ƙaramar gayya su Rich suka yo ba, har da abokansu tun na secondary school. Lallai biki ya yi biki kam, dan tun a ganin zuƙa-zuƙan motocin da ke harabar hotel ɗin har zuwa waje, za ka san eh lallai manya ne ke lokacinsu. Ga 'yan jarida da 'yan sanda a wajen har da sojoji. Momi da ƙawarta ne kawai suka fita, Aima kan za ta jira angonta. Su Yusra ma da ke motar bayansu duk sun fito suna tsaye. Ba a rufe mintuna 5 ba sai ga Dr. Yohan mai zamani ya fito tare da gayyar abokansa. Tab, lallai kam, ita ranar aure ta musamman ce ga kowa. Duk da shigar su ɗabi'arsa ce, sai yau ta fita kullum. A kallo ɗaya zaka gane cewar kuɗaɗe ne masu nauyi aka zuba wajen sayan kayan. Farare ne ta sima, sai shirt ɗin ciki ce kaɗai ta kasance peach. Gashin kanan nasa da saje sun sha gyara sai walƙiya da ɗaukar idanu suke. Duk da fuskar babu murmushi, amma a sake take bai ɗaure ta ba. Hakan ya saka kyawunsa sake fita da kyau. Ga wani irin kwarjini na angwanci da ruwan alaula da ya fara bin ƙofofin gashinsa na ɗawainiya da shi. Duk da kyawun da abokansa suka yi suma, duk sai da ya dama sai ya shanye saboda daraja hasken musulunci. Solomon ya saurin buɗe masa motar da Emma ke ciki zaune tana ta haɗiyar zuciya. Bai ce komai ba sai matsawa da ya jikin motar. Ya ɗan rankwafa kaɗan yadda zai iya ganin ta da kyau. A tare hancinansa suka shakar masa ƙamshin turaren juna. Kowanne zuciyarsa ta harba kaɗan, musamman ma Yohan da kyawun da Nu'aima ta ya nemi zarar da shi a tsaye. Amma a fili sai ya faske abinsa ya miƙa mata tattausan tafin hannunsa. Cikin harshensa da baya fita da kyau ya ce bismillah. Wani irin harba da ƙarfi ƙirjin Nu'aima ya a karo na biyu. Duk da kuwa dama ta tsargu tun jin ƙamshin turarensa, amma sai bata kawo ranta shi ɗin ba ne. Kafin ta fahimci ruɗanin da take neman tafkawa, ta ji ya saƙala hannunsa a cikin nata. Da sauri ta ja za ta fusge jikinta na wani irin tsima. Riƙe shi yayi da kyau tare da matsowa da fuskarsa gab da tata. A cikin kunnenta ya ce wallahi idan kika min tsiwon nan naki sai wannan ya shiga jikinki. Gara ma ki nutsu mu bar wajen nan lafiya. Ya magana yana nuna mata sirinj ɗin da bata san daga ina ya ciro shi ba.
Inna lillahi kawai Ami ke iya maimaita a cikin zuciyarta. Kanta ya sake shigewa a ruɗani har bata san lokacin da ya fiddo ta waje ba. Ta dai ganta ne kawai akan kafafunta wanda ke sanye da dogon takalmi. Sauƙinta ma ta iya tafiya da su dama can, amma da an sha kunya yau. Gaba ɗaya ta zame masa mutum mutumi, binsa kawai take duk inda ya juya ta. 'Yan jarida da abokansa kuwa duk suka rikice, sai zuba musu hotuna suke ta ko'ina. Hasken kamara kawai kake ta gani babu ƙaƙƙautawa. Duk da a cikin abokansa wasu na ganin Nu'aima ta yi ƙanƙanta, hakan bai hana su taya abokin nasa murna ba da mamakin inda ya samo wannan 'yar shila. Yohan da ya faske abinsa, dan baya son yi wani ɗan sakaci da Nu'aiman za ta birkice masa a wajen. A haka suka shiga cikin hall ɗin da ya haɗa har ya gaji. Decoration ɗin wajen ma fari ne da kwalliyar peach kaɗan-kaɗan. Gashi komai a tsare, babu wata hayaniya ko shirme. Ga uban haske ta ko'ina kamar rana, don ko allura ka yadda za ka duka ka ɗauka. Kowa yana zaune a inda ya dace da shi. Ita dai kanta na ƙasa ne, bata yadda ta kalli kowa ba, duk da uban tafin da ake musu, ga wata waƙa na tashi a cikin hall ɗin. Bayan an musu rakiya inda ya dace su zauna, kowa ya nemi wajen zama. Papa ya gudanar da addu'a a wajen da kansa. Shi dai Yohan ya yi tasa a cikin rai. Nu'aima ma suna yi tana yin tata cike da takaici. Ita abin da ya fi burkita ta shine, su babu malam ba su san Yohan arne ba ne suka aura mata kenan? Kun san fa ita bata san Yohan ya musulunta ba. Wannan bahagon tunanin ne ya sake neman zauta mata ƙwaƙwalwa. Shi yasa ta yi shiru bata sake koda wani kwakwaran motsi ba, har aka fara gudanar da abin da ya tara mutane. Ita dai komai a shirme take kallonsa. Sai dai ta ɗan ji sanyi a ranta lokacin da ta ɗaga kai idanunta suka sauka akan ahalinta, sa'an ta Hibba, da suka zo wajen daga baya. Amma saboda girmama a gare su sai aka kawo su gaba, inda aka tanadar musu tebur biyu dama. A yanzu ma bata ga Adawiya tare da su ba. Lokacin da aka ce su yanka kek ta sha uban takaici. Dan kin bashi tai, idanunsa ya ɗan limshe ya buɗe a kanta, ganin yadda hall ɗin ya yi tsit, kowa ya zuba musu idanu. Kina son mu ji kunya a wajen ɗimbin mutanen da suka taru saboda mu ko? To idan fa kika ƙin yadda aka ce, Allah sai na miki abin da sai kin kasa fita hall ɗin nan da ƙafafunki. Gabanta ne ya faɗi, dan ta san zai iya aikatawar, dan da har bai ji nauyi ko shakkar mata kiss a gidansu ba. Sai da ta ɗan harare shi ta gefen ido, sannan ta ciri kek ɗin da suka yanka, ba ta yarda ta kalle shi ba ta kai hannunta bakinsa. Hannun nata ya kama da nasa hannun, ya ƙarasa da kek ɗin cikin bakinsa. Ɗan kaɗan ya gutsira ya juya hannun nata da ke riƙe cikin nasa wajen nata bakin. Ba dan taso ba ta buɗe kaɗan ita ma don ta gutsira, sai ya tura mata shi gaba ɗaya tsabar neman rigima. Saurin ɗagowa ta yi a zabure, hakan ya saka ta gullewa gefe za ta faɗi, ya yi azamar riƙo ƙugunta ya dawo da ita kan ƙirjinsa. Ta natsiwar mutuniyar taku ta motsa. Ta ɗago birkitattun idanun nan nata da suka sake girma, hawayen da suka taru a ciki suka sa su wani kala ta musamman. Cikin nasa manyan idanun nata suka shige karab. Ya sarƙe ta da su yanda ya hana ta koda motsi. Suka ci gaba da tsewa a haka tana jikinsa idanunsu sarƙe cikin na juna. Gaba ɗaya ta ma rasa wani kalar bore za ta yi masa ya san halin da take ciki akan ganin sa wai a matsayin miji a gare ta. A hankali ta motsa leɓenta za ta yi magana. ‘Yan yatsansa ya ɗora a saman leɓensa a hankali ya ce shhh. Kasa yin magana kuwa ta yi ba tare da ta san dalilin hakan ba. Sai ma wata iriyar kasala da ta saukar mata da bala'in kwarjininsa wanda bata taɓa gani ba a cikin idanunsa. Kusan a tare hall ɗin ya ɗauki dariya, sai uban hasken kamara kake gani wa walwawal. Da yanda suke a tsaye dole ne su burge mai kallo, musamman ma abota son soyayya. Saurin yin ƙasa da kai Madan Ciwo ma ta yi, tare da sa hankacif ta share hawayen da suka cika mata idanu. Ba don shirin da suka kulla akan yarinyar nan ita da ƙawarta ba, da tun a wajen nan sai ta halaka ta ta huta akan yarinta da take jin tsananin kishi. Miracle ma tsaki ta yi ta miƙe ta fice daga cikin hall ɗin tana kuka. Daga nan sai gidan barasa, don tana buƙatar shaƙi wasu kwalabe ko za ta samu nutsuwa. Haka ma sauran 'yan matansa da bai san da zamansu ba, abin ya musu takaici. Ko Joy da take kanwarsa sai da ranta ya sosu, duk kuwa da sun burge ta ita ma. Da sauri Nu'aima da ta dawo hayyacinta saboda maganar MC ta yi saurin saka hannayenta ta ɗan tura shi. Sakin ta yi ba dan ya ji tura da ta yi masa ba, sai dan kawai mugunta da ta zo masa a cikin rai. Baya ta sake za ta faɗi ya riƙo hannunta, da sauri ta kuma dawowa jikinsa. Ya ɗan tsuke fuska kaɗan yana faɗin "Silly girl", sannan ya sake ta a hankali. Baki ta murguɗa masa kaɗan tana gyara tsayuwarta, zuciyarta na wani irin harbawa da sauri-sauri. Kallo ɗaya ta yi masashin su Anana ta sake mai da idonta ƙasa ta dukar saboda tsananin kunyarsa da ta lulluɓe ta. Haka dai taro ya tashi lafiya bayan an ci an sha kamar ba a san ciwon kuɗi ba. Leƙi kam sai ka ce ba su san zafin nema ba. Dan 'yan dubu-dubu ne sabbi ƙalke ta farfar a ƙasa.
Musamman lokacin da ango da amarya suka fito filin rawa. Sai dai sun yi tsaye ne, babu wanda ya motsa. Dama can kowa san Yohan baya rawa, to bare kuma Aima da ba sa samun wannan sakewar a nasu gidan. Su Osin abokan ango da su Gabriel ƙannan ango dai an cashe gwargwadon iko. Mawaƙan da suka yi wasa a wajen sun kwashi kuɗi su ma gwargwadon iko. Ƙarfe 1 daidai aka tashi. Wasu sun nufi gidajensu, wasu kuma a nan hotel ɗin za su kwana, sai masu koma gidan su Yohan da amarya. Su Amal dai bin su Anti Hibba da Anana suka yi suka koma gidan Abba, kamar yadda Umar ya tasa su a gaba. Washe gari 'yan biki duk suka kama gabansu, ciki kuwa har da 'yan Kano su Anti Hibba. Don cikin sa'a sun samu jirgin safe, sun tafi kuma da ɗimbin alkhairi daga Yohan. Sai dai kuma zukatansu cike da tausayin Nu'aima da ƙaddara aure ta kawo ta tsakiyar waɗannan mutane. Amma za su ci gaba da taya ta addu'ar zama mai nasara a cikinsu. Nu'aima kan bata ma san waina da ake toya ba a cikin gidan. Babu wanda ya neme ta a jama'ar gidan, ita ma kuma bata damu da son ganin kowa ba. Don kukan da ta sha a daren jiya ne ya ja mata komawa bacci mai nauyi yau da safe. Bata farka ba sai wajen 11. Haka ta tashi jikinta zau da zazzaɓi. Cikin dauriya ta yi wanka da ruwa mai zafin gaske. Tana fitowa aka yi nokin ƙofar, sai da ƙirjinta ya ɗan harba kaɗan, don zatanta ko Yohan ɗin ne. Jan an sake ƙwanƙwasa ne saka ta rintse idanunta da suka yi mata nauyi. Hijab ta ɗauka ta zira, sannan ta zo ta buɗe ƙofa tana faman cin magani. Victoria ce tsaye da tire a hannunta, sai Destiny a bayan ta ɗauke da flask ɗin shayi madaidaici. Ganin yadda yaran ke ta washe mata fuska ya sa ta sassauta fuskarta da ta ɗaure. Baki suka haɗa wajen faɗin, "Good morning, aunty." A taƙaice Nu'aima ta ce musu, "How are you?" "Fine, aunty. Dama Aunty Blessing ce ta ce mu kawo miki breakfast, wato kukun gidan." Ma musu ta yi suka shiga cikin ɗakin ba tare da sake cewa komai ba. Ɗakin suke bi da kallo cike da sha'awar yadda ya haɗu. Bayan sun ajiye Destiny da bakinta baya iya yin shiru ta ce, "Aunty, ɗakin ki yayi kyau." "Thank you." Aima ta sake faɗa a taƙaice, don ta lura shegen surutu yaran za su dame ta da shi idan ta ba su fuska. Ilai kuwa, sai Victoria ma ta buɗe baki za ta yi magana aka turo ƙofar ɗakin. Ba sai an faɗa ba, ƙamshin turarensa ma kawai ya isa amsa gare su. Da sauri suka miƙe da zaman da suka yi akan kujera, cikin ɗan rawar baki suke gaishe shi. Janye idanun sai akan Nu'aima da ta ɗauke kanta bayan ta masa kallo ɗaya ya maida gare su. A taƙaice ya amsa musu yana ci gaba da takowa cikin ɗakin, su kuma suka yi saurin nufar ƙofa suka fice. Duk abin da suke Nu'aima na kallon su ta cikin miro. Sai dai ta basa tana shafa mai a ƙafarta kamar bata san da zaman su ba. Sai dai a ranta ji take kamar ta shaƙe shi, amma za ta daure ta ga iya gudun ruwansa na yinin yau kawai. Yanda bata tanka masa ba shi ma bai tanka mata ba. Wayar da ke hannunsa yana latsa ya matsa ya ajiye mata a saman miro. Ba tare da ya ce komai ba ya juya zai fice. Cike da jin haushi Aima ta bi shi da kallo. Kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa ta murguɗa baki da hararar bayansa. Shi ko haushin gaishe shi da bata yi ba ne ya sa shi kin mata magana. Duk da daman dai yau ya tashi da rashin son maganar saboda bacci da ke ciki a idanunsa. Yana ficewa Aima ta mai da dubanta ga wayar tasa mai azabar kyau. Baki ta taɓe, har ta ɗauke kanta sai kuma ta sake duban wayar. Ba komai ne ya zo a ranta ba sai kiran su Um. Kwana ɗaya kawai har ta yi kewar su. Ji take kamar ta shekara babu su a tare da ita. Sannan ko ba komai tana son ta sanar musu abin da take ganin su ba su sani ba. Dan ta tabbata akan rashin sani iyayenta suka yi mata wannan gamin gambizar. Ita dai ta san mutumin nan da aka aura mata ba musulmi ba ne. Kuma tana da tabbacin iyayenta ba za su aura mata arne ba, dan da sun san haramun ne a musulunci. Shin ko dai ya ɓoye musu ainihin kansa ne? Tabbas Anti Kubura ta cutar da ita, tunda har ta ɗauki hoton abin da ya faru a kuskure ta ba Hamisu ya kawo gidansu. Don har ga Allah ta san Kubura ce ta saka Hamisun yin haka, sai dai shi ta rasa me yasa ya amince ya aikata. Gashi nan ta silar hakan ta ji an aura mata kafirin da bai san Allah ba, danginsa mushrikai. Dole ne ma a yau ta yi gaggawar sanarwa da Baba Malam abin da ke faruwa. Hawaye masu zafi suka sake gangaro mata. Har ga Allah ta gwammace zaman gidansa akan wannan gidan da babu komai sai shirka a cikinsa. Gashi ba za ta ɓoye ba, tana son ya Abi har gobe a cikin zuciyarta. Tana danne soyayyar ne kawai don gudun shiga tsakanin alkhairin iyayensu da zumuncinsu. Ta ji daɗin ganin wayar babu lock, daga nambar Baba Malam har ta Um da ta Haji a cikin kanta suke tsaf. Don haka babu wani shan wahala ta saka nambar Um ta kira. Sai dai har ta yanke ba a ɗaga ba. Ta sake kira, nan ma ba a ɗaga ba. Ta Baba Malam ta saka. Don kafin ta kira ma sunan Uncle S ya bayyana, alamar da hakan ya saving number kenan. Cikin sa'a kuwa bugu biyu aka ɗaga. Jikinta har rawa yake na jin daɗi. Hawayen da take makalewa suka sake silalowa jin murya abanta ya rangaɗa sallama da muryar nan tasa mai tarin kamala. "Abba na."
Ta faɗa kukanta na ƙwacewa da sauti. Murmushi Baban Malaye daga can, cike da tsokana ya ce, "Anya mama na bata girmi kuka ba yanzu?" Ai kamar ya sake ziga ta, sai ta ƙara sautin kukan nata. Baban Malam da ke ta ƙoƙarin danne kewar ɗiyar tasa ya ce, "To shikenan, ya isa haka kukan. In ba haka ba kuma zan yanke wayata." "A'a Abba, don Allah kar ka kashe. Ina kwana?" Murmushin ya sake sannan ya amsa mata. Bayan sun gama gaisa ta tambayi kowa da kowa na gidansu. Ya tabbatar mata da duk suna lafiya, har su Anana da tun sun iso gida. "Amma Abba, shine ba su sake zuwa nan ba?" "Ai kin ga da safe ne sosai suka taho mamana. Kin ga idan suka ce za su zo nan za su makara. Mijinki ne ma da kansa ya je ya kai su airport." Hawaye ne suka sake ziraro mata. A ran da ta ce, "Mugu, shi ne ya ƙi tashi na mu je tare." A fili kuwa sai ta saka hannu ta share hawayen nata. Murya na rawa ta ce, "Abba, dama na kira ne mu yi magana." Zaman sai sake gyara da kyau ya ce, "Ina jin ki mamana." "Abba, dan Allah ka fahimce ni. Wallahi ba ƙazafi nake masa ba. Mutumin nan fa kafiri ne. Ya ɓoye muku ne kawai har kuka bashi aure na." "A'a mamana, shi ba kafiri ba ne a yanzu. Ki nutsi ki saurare ni, zan miki bayani yanzun nan, kin ji?" Kanta ɗaga masa kamar tana gabansa. Cikin nutsuwa Baban Malam ya sanar mata da komai game da musuluntar Yohan. Ya kuma nuna mata muhimmancin zama da shi da dalilin aura mata shi. Don a raba gardama ne tsakanin Abdallah da Nasir, gudun kar zumunci ya samu gibi. Ita kuma za ta huta idan ta yi nesa da su. Har ga Allah ta ji daɗin cewar Yohan ɗin musulmi ne a yanzu. Sai dai ba wai hakan yana nufin za ta so shi ba ne. Za ta yi ma iyayenta biyayya ne, har lokacin da Ubangiji zai iyakance mata zama tare da shi. Dan ba ta jin za ta iya rayuwar dindindin ta aure da shi, balle waɗannan dangin nasa masu kama da ojuju. Baban Malam ya mata doguwar nasiha mai ratsa jiki da ɓargo, ta ji kuma ta yi ɗamarar yin amfani da ita, amma bata ɗauki alkawarin haƙurin zama da Yohan ba tabbas. A ƙarshen waya ta roƙi Baban Malam a kawo mata ko da 'yar aiki ce daga nan Kano. Hakan zai sa ta samu abokin hira kafin ta saba da jama'ar gidan. Baban Malam bai ƙi karɓar alfarmar tata ba, don ko ba komai ya san hakan zai bata nutsuwa, ta ɗan kwantar da hankalinta yadda ake buƙata da fata. Sai dai ya ce mata sai mijinta ya amince sannan. Ko da suka ajiye wayar ma tashi tai tana sharɓa hawaye, ba tare da ta cire hijabin da ta zumbula ba, balle ta nemi kayan sakawa. Ta faɗa saman gadon ta ci gaba da kukan da bata san na menene ba. Ji ta zazzaɓin na sake lulluɓe ta. Ta ja lallasan bargon da ke saman gadon ta kudindine zuciyar ta falkunci. Yohan da ke can ɗakin Momi da ita ma babu lafiya, bayan ya lallaɓa ta ta sha ti, ya saka mata ƙarin ruwa. Sai da ya ga bacci ya ɗauke ta ne ya zare hannunsa daga cikin nata a hankali, ya lallaɓa mata bargo ya fito. A kwarido ya ci karo da Miracle, kallo ɗaya ya mata ya ɗauke kansa saboda shegun kayan baccin da ke jikinta, wanda ba su da maraba da tsirara. Da alama ma yanzu ta tashi daga bacci. Cike da kishi ta ce masa, "Good morning." Ba tare da ya amsa mata ba ya wuce abinsa ya batta da ƙamshinsa. Sashensa ya koma, inda ya iske Solomon a falo yana goge-goge. Gaida shi ya cike da girmamawa kamar yadda ya saba. Amsa masa yana tura ƙofar ɗakin Nu'aima ya shiga. Solomon kuma ya raka shi da kallo kamar idanunsa za su zubo ƙasa. Oho, bai ma san yana yi ba, don shi tuni ya shige. Shashshekar kukanta da ya fara cin karo da ita ne a kunnuwansa ya saka shi limshe idanunsa a hankali. Ya buɗe su a kanta. Ci gaba ya da tsayawa a bakin ƙofar kawai yana kallonta kamar ya samu talabishin. Ita kan bata ma san da shigowarsa ba. Dan gaba ɗaya hankalinta da tunaninta yana kan ta yadda za ta samu mafita ne akan wannan auren. Sai ɗimbin kewar iyayenta da ‘'yan uwanta da ke gaba-gaba wajen tunzura kukan nata. A hankali ya sauke numfashi da zura dukkanin hannayensa a cikin aljihun baƙin wandonsa. Ya fara taka farar ƙafarsa da ke fes. Babu wani datti a jikinta saboda tsabar saka kubashu da yake a koda yaushe. Ya ƙarasa har gaban gadon daidai saitin inda fuskarta take. Har fuskar ta ta rufe da bargon. Kaɗan ya ja gajeren tsaki a maƙoshi. A ransa korayawa yake. Sai shegen tsiwa a bakinta da ƙuruciya. A fili kam sai ya ɗan rankwafo ya zare hannunsa daga cikin aljihun. Ya yaye bargon daga fuskarta. Bai kai ga kai shi kafaɗa ba ta riƙe gam. Idanu ya zuba ma farar fuskarta da ta yi jajir, musamman saman hancinta da idanunta. Daidai da ɗago nata kumburarrun idan ta zuba cikin nashi. Sai dai samkwar jininsa yana ta iya ci gaba da kallon tsakiyar idanun nasa. Hakan ya saka ta azamar janye nata tana kumbura baki fal da iska. "Malam, ka daina shigan min rayuwa, ba na so." Cikin yin ƙasa da murya yanda ba zai ji ba ta ce, "Haka kawai a ringa shigo ma mutum kai tsaye babu neman izini?" Bai ji magana da ta faɗa ba ta ƙarshe dan da Hausa tai. Ta farko ce dai tai da Turanci. Amma a yanda ta yi magana ya ji a jikinsa rashin kunya ce a ciki. Amma sai ya share ta bai kula ta ba. Sakin bargon ya ɗora yatsunsa biyu a saman goshinta, saboda ganin yadda jijiyar kanta ta yi ruɗu-ruɗu. Saurin ja da baya ta yi hawa yana sauko mata.
Ni fa a daina taɓa ni, bana so. Ta faɗa tana hararsa ta ƙasan ido da murguɗa baki. A karan farko da abin nata ya so bashi dariya, don haka ya ɗan yi luwu da idanunsa kamar zai limshe su. Amma sai ya buɗe yana kau da kai gefe da sakin murmushi. Barin gaban gadon ya ba tare da ya sake magana ba. Abincin da aka kawo mata ya bubbuɗe, Irish ne da ƙwai, sai farfesun kayan ciki, da gasasshen burodi da ya ji haɗin salad a tsakiya. Maidawa ya rufe sannan ya miƙe ya fita. Nu'aima da du tana kallon abin da yake taraka bayansa da harara tana faɗin, mutum babu abin da ya iya sai taɓa jikin mutane don kwartanci? Ai mata mu ta mutunci. Mutum ya sauke sadaki ki kira shi kwarto don ƙarfin hali irin naki. Bai fi minti 4 da fita ba ya da hannunsa ɗauke da kofin ti ruwan hanta. Yanda tiriri ke ta fita a samansa zai baka tabbacin shayi ne. A gefen gadon ya zauna dab da ita, hakan ya saka ta matsawa da sauri. Baki ya ɗan taɓe, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Oya, tashi." Na makame, ta ba shi amsa tana satar kallonsa. Kofin ti ɗin kawai ya miƙa mata ba tare da ya sake ce mata komai ba. Tab, to ni aka ce maka zan sha ti ne? Na ƙoshi. Silly girl. Ya faɗa yana hararta a karo na farko. Ya sake tsuke fuska da faɗin, malama tashi ki breakfast ko na juye miki shayin nan ta hancinki. Tuni idanun Aima suka ciko da ƙwalla. Cikin rawar sanyin da yake ƙaruwa mata ta ce, to ana dole ne? Na ce na ƙoshi, ba sai ka bar ni ba? Komai bai sake ce mata ba, sai ya dire kofin a saman bedside drawer ɗin ya miƙe. Fita ya daga ɗakin. Da sauri Aima ta ce, Allah ya hana ka ikon dawowa, mai zubin masu jajayen kunne, da wani kansa kamar shekar angulu. Ganin abin da ya dawo da shi a hannunsa ne saka ta miƙewa zumbur jikinta na rawa. Shi ko kallon inda take yaƙi, sai ƙoƙarin ɓare syringe ɗin yake da ya shigo da ita. Sai ƙoƙarin ɓare syringe ɗin da ya shigo da ita yake yi. Ya sake zama a bakin gadon yana ɓalle bakin kwalbar maganin, tare da saka kan allura a jikin syringe ɗin. Ya zuƙe ruwan allura da ya kusan rabin syringe ɗin. Ajiyewa ya a gefenta bayan ya gama, sannan ya ɗauko kofin shayin ya miƙa mata ba tare da ya ce komai ba. Da iya gaskiyarta take ziraro da hawaye, zuciyarta sai bugawa take da sauri-sauri. Tabbas a rayuwarta allura na ɗaya daga cikin abin da take tsoro fiye da hasashen mai karatu. Sai kuma duhu. Waɗannan abubuwa ko a tunani ba ta son tuna su, suna tayar mata da hankali matuƙa. Hakan ya sa hannunta har karkarwa yake wajen miƙawa ta amshi kofin shayin. Nan ma bai ce da ita komai ba ya sakar mata. Tiran kayan breakfast ɗin ya ɗauko gaba ɗayansa ya ajiye a saman gadon a gabanta. Bayan ya buɗe mata komai, ya ɗago ya kama ta tana jan allurar da ya ajiye alamar so take ta ɓoye. Da kyar ya iya danne dariyar da ta zo masa a maƙoshi, ya sake tsuke fuska yana ɓalla mata harara. Idan kin ɓoye ina da gomanta a ɗakin nan, kin ga kenan kin yi na banza. Na kuma baki minti 20 kacal na ga tire ɗin nan empty. Hannunta ta sa ta share hawayen da suka ciko mata idanu. Cikin ƙunƙunin da ba zai ji ba ta ce, tun daga jakarin bu'uwar zira loma an kawo maka ko? A fili kuwa duka da kai ƙasa ta yi kamar ta Allah. Hannunsa ya ɗora saman nata da har yanzu yake riƙe da syringe ɗin ya zare a basa. Gefensa ya ajiye tare da gyara filan da ke burjik a saman gadon. Ya kwanta rigingine. Wayarsa ya ɗauka ya hau danna kamar ya manta da ita a ɗakin. Ɗagowa 10 Aima za ta yi harara 20 ta anta ya masa. Bakar magana kuwa da gorin hawa mata gado da yi. Ta yi shi ya fi so 100 ba ɗaya tana tunzura baki gaba. Da ka ganta ka san tsoro ne fal a ranta kawai da neman faɗa da tafi ƙwarewa a kai. Shi dai bai sake bi ta kanta ba, duk da yana jin ƙunƙunin da take da harara da take masa. Sai dai kasancewar Hausa take bai ma damu da abin da take cewar ba. Da yake dama yunwa take ji sai gashi ta shanye ti ɗin nan duka, dan ya mata daɗi. Har ko da ayyanawa take a ranta, wai buzun nan ashe ya iya haɗa shayi? Kai, wa gaɗiya ta babu malam, Allah dai ya gyara. A sauran abincin kuwa biredi kawai ta ci, da yanda aka haɗa shi ya mata kyau a ido da daɗi a baki. Wai sai da ta gama ci tukuna sai cewa tai, Allah dai ya sa ba arnakun nan ne suka haɗa shi ba, na wage baki ina turawa kamar a haɗiɗiya. Ganin ta kammala Yohana ya miƙe zaune sosai yana ajiye wayar hannunsa. Dare ɗin ya sauke ƙasa, ba tare da ce mata uffan ba ya matso dab da ita sosai, har suna jin saukan numfashin juna. Zabura ta da sauri za ta matsa ya riƙo ta. Baya buƙatar hayaniya a yanzu, saboda jikinta ya yi masifar zafin zazzaɓi. Shegen taurin kanta ne kawai ya hana bakin nata da bai rabo da tsiwayen shiru. Baki ta buɗe za ta fara masa tijara, ya manne shi da nashi tare da sake jawo ta ya matse ta a jikinsa tsam. Ƙarfin ba ɗaya ba ne, hakan ya sa duk mutsu-mutsu ko gezo bai yi ba balle ta sa ran kuɓuta. Sirinj ɗin da ya ɗura ruwan allura ya ɗauka. Ba ta yi aune ba sai jin shigarta ta yi cikin tsokar jikinta. Tabbas da bakinta baya cikin nasa, ba 'yan gidan kaɗai ba, har makwabta sai sun san ta kwana a gidan yau.
Taɓɗija, wa ya ga uwar kwakwazo? To ni wai ya za a yi wannan zaman ne?
Da mai allura da kuma mai tsoron allura. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da ku.